Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an kama wasu 'yan ƙasar waje da ake zargi da hannu da ta'addanci a yankin Imade Agbase kusa da iyakar Najeriya da Kamaru bayan matasan yankin sun tare su. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jami'an tsaron jihar Benue sun kama wasu mutum bakwai 'yan ƙasar Kamaru da ake zargi da hannu da ta'addanci da ke faruwa a ƙauyen Imade Agbase, wani yanki da ke kan iyakar Najeriya da Kamaru. Rahoton ya ce lamarin ya auku ne da sanyin safiyar ranar Litinin, inda matasan yankin fara tare mutanen kafin a mika su ga jami'an tsaro. Zaka Zola Makama ya wallafa a shafinsa na X cewa ɗauki ba daɗi ya faru ne a wani lokaci da hukumomin ke kara ƙoƙarin daƙile laifuffuka da ake zargi suna faruwa a yankuna a jihar Benue. An ce matasan yankin ne suka kasance masu sa ido akan motsin mutanen kafin daga baya suka tare mutanen bakwai akan hanyarsu ta shiga cikin dazukar yankin. Matasan sun zargi mutanen da kasancewa cikin gungun 'yan fashi da ke kamun jama'a, musamman a yankin kan iyaka da ke yawan samun satar shanu, garkuwa da mutane da kai hare-hare ga kauyuka. Daga bisani an mika waɗanda ake zargi zuwa sashin binciken manyan laifuka na rundunar 'yan sandan jihar, inda ake ci gaba da tantance su da gudanar da cikakken bincike domin gano hakikanin lamarin. Jami'an tsaro sun tabbatar da karɓar mutanen bakwai, inda suka ce an kai su sashin SCID domin gudanar da tantancewa da bincike mai zurfi. Su ma jami'an tsaron sun bayyana cewa za a ci gaba da bibiyar bayanan da matasan suka bayar domin tantance sahihancin tare da gano ko mutanen nan na da alaka da ayyukan ta'adda da ke aiki a iyakar Najeriya da Kamaru. Sahara Reporters ta ce wata majiyar tsaro ta ce ana ci gaba da bincike domin gano ko akwai wasu cibiyoyin laifi da mutanen za su iya kasancewa suna alaka da su. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.